Wani matashi ya fito neman auren Munirat Abdulsalam kuma tsakani da Allah. Wani matashi ɗan gaba gaɗi kuma ɗan asalin jihar Zamfara mai suna Anas Bila ya ce ya ji ya gani yana neman Munirat Abdulsalam da aure tsakani da Allah, matuƙar dai ita ma tana buƙatar hakan daga gurinsa. Wannan matashi ɗan arifta dai, wato Anas Bila, ya bayyana wannan ƙudiri nashi ne ba tare da ɓoye-ɓoye ba, inda ya wallafa akan shafinsa domin yana buƙatar duniya ta gani ta kuma san cewa da gaske yake akan wannan magana ba da wasa ba. Sai dai wasu da dama suna kallon Anas a matsayin wani ƙasin gurmin mahaukaci, wanda da a ce za a yi masa gata a kai shi gidan mahaukata a duba ƙwaƙwalwarsa, to da za a tabbatar da haka. To shi dai Anas ɗan soyayya ko kuma mu ce ɗan arifta ya samu damar fitowa ya bayyana soyayyar tasa zuwa ga Munirat ne bayan abin da ya faru da ita a cikin satin nan, wanda ta fito tana ta share kuka tana neman taimakon al'umma akan wata gagarumar matsala da ta afka, wanda da kanta ma ta faɗa cewa tabbas za ta iya rasa ranta gaba ɗaya. Munirat dai ta fito ta ba da labarin mummunan halin da take ciki akan cewa wani saurayinta ma'aikacin road safety ya lakaɗa mata shegen duka, sannan kuma ya yi mata mummunan alkawari cewa sai ya kashe ta ya raba ta da duniya. Sannan bayan ya lakaɗa mata dukan ya kuma ji mata ciwuka akan fuskarta. Munirat a cikin yanayi na nadama da tausayi ta faɗa cewa ko kuɗin da za ta sayi magani ba ta da shi kuma ba ta da inda za ta samu. To ana tsaka da wannan ne sai aka ga Anas ɗan soyayya daga jihar Zamfara ya yi wallafa akan shafinsa cewa yana son Munirat da aure, kuma mutane suna wa Anas kallon mahaukaci ne bisa la'akari da rayuwar ita Munirat ɗin da kuma rashin tarbiyyarta. Munirat dai ta shahara sosai a shafukan sadarwa musamman YouTube da Facebook wajen wallafa bidiyon kanta a cikin tsaraici da kuma yin kalmomin batsa na tsantsar iskanci. To yanzu dai za ku ga yadda Munirat ta zama da kuma tsananin ƙuncin rayuwar da take ciki, inda take ta kuka tana neman taimakon mutane. Amma kafin nan bari ku ga wani ɗan gajeren bidiyo na irin wallafar da take yi a baya.
Munirat Abdulsalam. Na zo muku da sabuwar bayani yau. Bayani na yau shine akan bayanin gwatso. Yadda zaki hau kan shi ki mishi gwatso.
To yanzu kuma ga Munirat a cikin yanayin tausayi da nadama, inda duniya ta yi mata abin da Malam Bahaushe yake cewa atishawar tsaki.
This kind of thing will happen to me. So, the last I feel so alone.
Ina ji tamkar ni kaɗai ce a cikin wannan duniyar, ba mai kulawa da ni.
Ban san ko zan kai zuwa gobe da safe ba because I've lost all desire to live.
Ba na ma buƙatar ci gaba da rayuwa, ba na son na rayu.
I want to end it all.
Ina so ne kawai na ƙarar da rayuwata na huta.
But ko da a ce na mutu, I want people to know
Ko da na mutu ina so mutane su sani cewa Lare Akinbade shi ne ya min wannan.
Lare Did this to me. And he has said it countless times that if I attempt to come out and tell the world
Ya kuma gaya min lokuta da dama cewa idan na sake na gaya wa duniya cewa ga abin da yake yi min, to tabbas sai ya kashe ni.
He can come back. He can come back and do a lot, much more than that. And
Na san zai iya dawowa kuma zai iya yin abin da ya fi haka. Amma ni ba na tsoron mutuwa, musamman a wannan yanayin da nake ciki.
Like, I want justice to be served.
Ina son a yi min adalci, amma tabbas ya cutar da ni, ya cutar da rayuwata.
Lose all my sense of sanity. And I sincerely
Na so a ce mahaifiyata tana raye, ita ce zan gaya wa duk wannan abubuwan da suke faruwa da ni.
Wanda aka ce baka da uwa a duniya, baka da gata.